To baba, za mu koma a kanun jaridu, inda a yau za mu dubi mu kasa al'umma kashi biyu, domin wasu yayin da ake ta cece kuce akan wa zai tsaya takara, wace ƙungiya, wace jam'iyya ce za ta fito da ɗan takara, wani haɗaka za a yi, duk wa'annan wasu suna ta mai da hankali wajen wannan. Wasu kuma daga cikin al'umma, su abin da ya tayar ya dame su shine halin da talaka ke ciki na akwai da babu. To wannan babban labari ne da jaridar Daily Trust da jaridar ta Hausa ta Aminiya ta wallafa. To mu kalli wannan batu don ni ya ɗau hankali na, baba.
Gaskiya ne.
Yayin da ana ta batun siyasa, al'umma fa na cikin tashin hankali, na cikin halin haula'i. Me za ka ce game da wannan hange da wannan jarida ta yi?
To ta yi hange mai kyau, ta yi tsinkaye, saboda kamar yadda kika faɗa, al'amuran ƙasan nan sun ta'azzara, musamman ta fuskar tsaro. Yanzu mutanen Zamfara, mutanen Borno, mutanen Sokoto, mutanen wurare da dama, Hong a jihar Adamawa, mutanen Ƙauran Namoda, su yanzu babban abin da suke buƙata shine su iya kwanciya a gidajensu. Da waɗansu ɓangarori na jihar Katsina, su abin da suke buƙata shine su kwanta lafiya, su tashi lafiya, su je kasuwa lafiya, su je karatu lafiya, su je gona lafiya.
Ga damuna na tunkara.
Ga damuna ta taho. Ba abin da ya shafi in ma za a daina zaɓe su a wajensu, in dai waɗannan abubuwa za su samu, to hankalinsu zai kwanta kuma za su yadda. To haka kuma al'amarin yau da kullum na rayuwar yau da kullum ta jama'ar ƙasa, akasarin al'ummar ƙasa, duk da mun gode wa Allah, farashi ya sauka daidai gwargwado tun da kafin azumi zuwa azumi zuwa wannan lokaci.
Amma kuma ba kuɗi a hannun mutane.
Amma kuma al'umma babu kuɗi, akwai fatara. Da haka lallai ne akwai al'ummar da duk wani al'amari da wata hayaniyar cewa waye zai takara a wace jam'iyya, waye ba zai yi ba, ba ta musu, ba ta ɗaɗa su da ƙasa ba. Ƙalilan ne waɗanda watakila suna budin-budin a da'irar siyasa kuma suna morewa da irin abin da ke faruwa a cikin siyasa.
Musamman masu Riƙe da muƙaman siyasa.
Makamin siyasa, 'yan majalisa, ministoci, kwamishinoni, ciyamomi, kansiloli, duk waɗannan kaga dama su a iya cewa kasuwarsu ce. Da haka ba za su ce wannan al'amari an yi wuri ba. Duk da ita hukumar zaɓe ma tuni har ta busa usur, ta ce wannan abu fa da ake an yi riga malam masallaci.
Gaskiya ne.
Yauwa, ta ce lallai mu dawo taitayin mu, jam'iyyu su daina ayyana wane ne ɗan takara.
Ai jiya muke wannan kalubalantar hukumar zaɓe.
wallahi Jiya kuma sai gashi, Ashe suna jin mu.
Ashe suna jin mu.
To shi ne nake cewa Allah sa to za su ɗauki matakai, tunda ai sun san suwaye suka yi. Suwaye suka ce a 2027 sai wane. Kabo?
Suwaye suka buga poster?
Yawa, suwaye suka buga poster, suwaye suka yi billboard, suwaye suka fara shiga rediyo suna cewa zaɓuwa ne tun yanzu, tun kafin a kaɗa gangar siyasa a hukumance. Da haka ya kamata INEC ta ɗauki matakin da ya kamata, ko da na barazana ne, ko da tara ce, ta ce to wane da wane ko jam'iyya wane ko suwaye rukunin suwaye wane da suka ce kaza, to ku daina. In ba haka ba, in muka sake jin ihin daga gare ku game da wannan al'amari, to fa za mu ɗauki mataki. Da haka gaskiya yawancin al'ummar Najeriya, hajiya, ba al'amarin zaɓe ne a gabansu ba. Al'amarin kwanciyar hankali ne da yau da kullum da tarbiyyar yara da halin kakanikayi da ake ciki da kuma al'amarin tsaro.
Kuma da gwamnati za ta mai da hankali akan wannan domin a samar da tsaro, a samar da zaman lafiya, a samar da abinci ya yalwata.
Yalwata.
Mutane fa za su saurare su idan zaɓen nan ya zo.
Sosai.
Amma yanzu a halin da ake ciki, kamar yadda kai bayani, gaskiya da yawa mutane ba zaɓe ba ne a gabansu.
Ba shi ba ne. Har siyasan ma ba ta gabansu. Don kowane irin taron siyasa aka kira yan, sai dai waɗanda muka lissafa a da'irar siyasan nan su kaɗai za a gani. Amma mutane na yau da kullun da suke rayuwarsu hannu baka hannu ƙwarya, musamman kuma yankunan da ake fama da rashin tsaro, ga damuna ta tunkaro, manoma ba su isa su je gona ba, sai a sungume su ko a buɗe musu wuta kan mai uwa da wabi. To kin ga duk waɗannan mutane yanzu ba nan ne a gabansu ba.
Allah ya iya mana.
Amin, amin.
To wani batu, baba, da za mu kalla shine batun da ya ɗan karaɗe shafukan Sada zumunta da kuma manyan jaridun ƙasar nan. Batu ne na hukumar nan da ke kula da ci gaban yankin, ko kuma mu ce birnin tarayya Abuja, kamar su ne suke kula da ma'aikata da ke kula da Yankin Abuja sun samar da, sun rurrufe wasu manya-manyan gine-gine, musamman ma kamar akwai headquarter jam'iyya PDP da ake ta tunanin mutane na kallon haka kamar cewa siyasa ce ta sa.
yankin Abuja. Wadata Plaza.
Da Wadata Plaza da hukumar tattara kudaden shiga na ƙasar nan, wato FIRS, da kuma wajen su kamar su Ibro Hotel da makamantan haka, manya-manyan hotel a cikin birnin tarayya Abuja. To ya kake kallon wannan batu a wannan lokaci da ake ta muna ta cewa dama jam'iyyu suna ta neman kulla alaka domin su tunkari zaɓen shekara ta 2027 da makamanta haka? Ya kake kallon wannan?
To, wannan yunkuri na hukumar birnin tarayya Abuja, idan kika aje maganar siyasa gefe guda, gaskiya abu ne mai kyau. Abin da ya sa na ce abu ne mai kyau, sau da yawa za ka ga duk mutanen da suke kololuwa a sama.
Kuma dalilan dama shine na cewa ba su biya kuɗin ƙasa ba,
ba su biya kuɗin haraji ba, ground rent, wanda duk wani gini a hukuma, a dokar ƙasa, ya kamata duk wani gini a shekara a biya masa wani ɗan abu, ɗan kaso daidai da girman ginin, daidai da amfaninsa ga mai shi. Za a zo a yi bayani a ce to za ka biya kaza ga gwamnati a matsayin kuɗin shiga na wannan arziki da Allah ya hore maka. To kuma sau da yawa za ki ga ko da harkar lantarki ne da ruwa, za ki ga yawa yawan ma'aikatan gwamnati sun tara bashi na tsawon shekaru ba sa biya. Sannan kuma babban abun haushin shine hotel.
Su da suke samun kuɗin shiga ma a kullum,
kuma sai yadda suka yanka haka za a biya su. To kuma hukumar tattara kuɗin shiga ta ƙasa, wannan kin ga babban abun kunya, mafi kololuwa
suna karɓar haraji a hannun mutane,
amma kuma su ba sa biyan harajin da ya kamata. Kuma harajin na ma fa in sun biya na FCT din, wani daga ciki ma ƙarshen ta wajen su zai dawo.
Haka ne.
Tunda ai in FCT ta waɗansu ayyukan da kwangiloli, ana ɗauke kaso 5 da su holding tax da kaza kaza, duk wajen su za su dawo. To su kansu ba su biya nasu harajin ba. Don haka wannan yunkuri da shi mai girma ministan Abuja Nyesom Wike yi, gaskiya ya zo a daidai. Ni da farko da yake an fi yayata na rufe headquarter PDP.
Ka zaci PDP ne kaɗai ka To ai shi ɗan PDP ne ko?
ɗauko al'amarin ga siyasa. Shi ma ɗan PDP ne. Kafarsa ɗaya na cikin PDP, ɗaya tana waje. To amma ko da hakan ne ma, ita ma PDP ai bai kamata a ce ba ta biyan harajin a ginin da take da shi ba. Wadata Plaza, na san fiye da shekaru 20 da wani abu shine shakwata PDP a nan Wuse Zone 6. Babban gini ne mai girman gaske, mai ɗaukar hankali. To in ko kuna son ku zauna lafiya da hukuma, in kuna mulki ya kamata a ce kun biya haraji. In kun sauka daga mulki ma ya kamata jam'iyyar ku ta biya haraji.
Haka.
Wanda kun san ko ba daɗe ko ba jima za a iya amfani da wannan ma a cizguna muku ta fuskar siyasa. To amma kuma abin sai zama na ashe ba headquarter PDP ba ne kawai. To kin ga al'amari ne babba.
Gaskiya al'amari ne babba. Wannan ma wanda muka lissafo ne kaɗai, sai Allah kaɗai san, saboda girman Abuja akwai wurare da dama.
Kaɗan ne daga ciki. Akwai wurare da dama. Yawwa.
To bari mu je ga wani labarin da shi ma ya ɗau hankali, shine na duk da dai mun san cewa ana gab da fara aikin haji, tunda alhazai duk sun tafi ma za a ce Sai jirgin yawo ne Su ne suka rage.
Da an tafi. Su ne suka rage. Amma jirgin ƙarshe ma duk sun tafi.
Duk sun tafi.
Dama Lahadi ce shine raguwar shi jirgin sufuri na Flynas shi ya rage, dama zai ɗauki Sokoto da waɗansu wurare da suka rage.
Shi ya rage
Ina ganin kuma an riga an karkare wannan.
Yawanci kuma ma'aikata ne dama waɗanda Gama jami'ai.
Yawwa, jami'ai ne.
To akwai batun dawo da Sheikh Ahmed Mahmud Gumi.
Gumi.
Har ya sauka a can Madina.
Madina.
Aka tattaro shi aka dawo da shi. Baba, ya kake kallon wannan a matsayin Gumi na mai faɗa a ji ne kuma babban malami ne da ya shahara a nan Najeriya? Ya kake kallon wannan?
To, Al'amari ne mai rashin daɗi, mai takaici, idan kika yi la'akari da cewa mahaifinsa, Allah ya ji kansa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana ɗaya daga cikin har yanzu 'yan arewa ko kuma 'yan Najeriya ko 'yan Afirka da suka samu babban lambar yabo ta Sarki Faisal, King Faisal Award. Kuma ina ganin wannan ce ta ba wa shi Sheikh Dr. Ahmed Gumi zama a Saudiya har ya karatu. Amma fa tun sanda ya zauna a Saudiya, Hajiya, dama Sheikh Gumi yana da waɗansu sarƙaƙƙiyar lamura tattare da mahukuntan Saudiya. Akwai waɗansu ra'ayoyinsa da aƙidojinsa da ba su daidai da mahukuntan Saudiya ba, musamman ko mahukuntan Saudiya na irin wannan zamanin na mai jiran gado a Salman, wanda ko a ɗaya daga cikin labaran da na hana ma yau a fito da shi shine sassauta inda za a riƙa sai da barasa a ƙasar Saudiya. To kaga duk gwamnatin Saudiya take da irin wannan ra'ayi, to akwai abubuwa da dama da ƙaƙidoji irin na su Dr. Ahmed Gumi ba zai zo daidai da su ba. Kuma maganganunsa akan Isra'ila da Falasɗinu da sauran al'amura a wato fagagen yaƙi na duniya, su Syria da su Yemen, baya ɓoye aƙidarsa da kuma ra'ayinsa a kai. Su kuma suna bibiyarsa, tunda dama can an taɓa samun takun saƙa har ya baro Saudiya ya dawo Najeriya. Da haka dama watakila fakonsa suke yi kawai, suna jira ya sauka a ƙasarsu. Amma babban abin mamakin shine yadda ofishinsu na nan Najeriya, wato ofishin jakadanci, ya yadda ma ya bashi biza.
Haka bashi biza. To ka san kuma watakil su ai yawanci suna da visa irin na multiple visa nan da ake faɗa, wanda koyaushe za su iya shiga.
Eh, amma ina ganin a dai za a tafi, yawanci sai an tantance ta ko? Eh, musamman irin su tunda malamai ne, tunda kama a tawagan malaman Najeriya ya tafi, ba tafiyarsa ce ta kashin kansa ba. Da haka abin da bai daɗi ba, musamman a lokacin da ake neman haɗin kan musulmi da musulmin duniya a tinkari al'amarin da Isra'ila ke yi na zalunci a yankin Gaza. To wannan karaya ce ga wannan ƙoƙarin haɗin kai na musulmin duniya. Eh, tunda dai har ƙasar Iran, duk da takun sakar da suke da Saudiya tsawon shekaru, bana za su shiga, za su yi aikin haji. Sannan su kan Saudiyan sun baiwa mutanen Falastinu kujeru guda 1000 da za su shiga su ma su yi aikin haji. To kaga duk wani yunkuri ne da ake ta yi na haɗa kan kowa da kowa, musulmi, kowane irin aƙida mutum yake da ita, musulmi musulmi ne, a haɗa kai a tinkari zaluncin Isra'ila. To in aka fara da irin su Gumi gida, to a gaskiya akwai lam'a a cikin wannan ƙoƙari da ake yi. Kuma wannan ya nuna irin aƙidar a daular Saudiya ta wannan zamani, ko kuma wani irin sarakai za mu gani nan gaba a Saudiya. Wannan babban al'amari ne da ya kamata ta fuskar diplomasiya kar a bar Dr. Ahmed Gumi a matsayin kamar shi tilo abin ya shafa. A'a, Najeriya ya shafa. Ya kamata ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, mai girma shugaban ƙasa ya samu wata hanya da za a kai ga sako ga hukumomin Saudiya cewa Najeriya
Jakadan Najeriya ma na shi ma
Saudiya yawa ya taka rawa muhimmiya, cewa ba ƙaramin wato mutuncin Najeriya aka taba, ba wai Dr. Ahmed Gumi ba kawai ba.